Ba yana da sauti, ƙaƙƙarfan sauti. Kasa akwai mutanen da su haka Allah ya halicce su, sautin su zaka ji shi da kauri malam. To Thabit ibn Qais sai ya kasance idan yana magana sautinsa yana kere sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana nan kuma sai Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. To sai Allah ya saukar da ayoyi cewa ya ku masu imani, kar ku ɗaga sautinku, kar ku riƙa ɗaga sautinku yana kere, yana haye sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan kuna magana da shi. Da haka in kuna magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ku yi me? Ku yi ƙasa da sautinku. Sannan kuma kar ku rinka bayyanar da magana da zance tsakanin ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke magana tsakanin ku da sauran mutane, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da ɗanka. A'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana so a riƙa magana da shi cikin me? Ladabi da kuma yin ƙasa da sauti. To wannan aya ko wa'innan ayoyi da suka sauka, sai wannan sahabi ya tare a gidansa ya dinga zuba kuka kawai, ya dinga rusa kuka. Sai da aka ɗauki kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji labarin sama, bai gan shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai ina wane? Da aka je gida sai aka same shi a wannan hali. Aka zo aka ce da shi, me yasa kake kuka? Ya ce, kun manta da ayoyin da suka sauka, ga abin da Allah ya faɗa cewa kar mu rinka ɗaga sautin mu akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka yi haka aikin mu zai ɓace. Gashi ni kuma ina da sauti mai ƙarfi, kenan dukkanin ayyukan da na aikata sun ɓace, sun rushe, ba dole in yi kuka ba. Yanzu shi kenan ni na zama ɗan wuta cikakke. Sai aka je aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aje a gaya mashi cewa shi ba ɗan wuta ba ne, bal ma yana cikin ‘yan aljanna. Cewa lasta min ahalin nari bal anta min ahalil janna, kai ba ɗan wuta ba ne, kana cikin me? Kana cikin ‘yan aljanna. Shi yasa malamai suke kawo shi a ƙarƙashin al'asharatu ko am al-thalathun al-mubashsharuna bil janna, sahabbai guda 30 da aka yi wa bishara da aljanna. To wannan sunan shi Thabit ibn Qais. Idan shaidan bai